Ta'aziyya ɗin ga shi Malam Adam tare da yin addu'a Allah Ubangiji ya gafarta wa shi mamacin da ya rasu, sirikinsa, Allah ya masa rahama. Sannan kuma malamin mu ma barista, shi ma yanzu nake ji cewa shi ma an yi masa rashi. Allah Ubangiji ya gafarta ma ɗan uwansa wanda ya rasu, ya masa rahama. Dukkan yan uwan musulmi mamata, Allah ya aika da rahama a gare su. Sannan kuma don Allah kan mu sati mai zuwa ba karatu, sai satin gaba insha Allah. Amma sa to ga ta mala. Na'am.
A cikin bayan da kai wajen ƙarshe ƙarshe ka kawo fa'idan Tabara.
Na'am.
Yaushe ake karanta ta? Kowace rana ne ko kuma a dare, kamar da wasu ke cewa kowace dare ake karanta?
Eh, gaskiya.
Samun dacewa da wannan fa'ida.
Eh, gaskiya ne. Ita suratu Tabara sunna ne a karanta ta a kullum. Malamai waɗansu suka ce za ka iya yinta a cikin sallah, ke sa za ga akwai waɗanda kullum kafin su kwanta sun yi sallah da suratu Tabara. Waɗansu kuma suka ce ba dole sai a cikin sallah ba, kawai kai dai ka karanta ta. Ana so in dai zai yiwu kullum ka karanta suratu Tabara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa kullum sai ya karanta ta. So za ka iya kafin ka kwanta ka karanta, ko idan ka tashi ka karanta, kai dai a cikin wuninka dai zuwa da daddare kafin ka kwanta ana so ka karanta ta idan ya samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita da kanta ta ceci wani bawan Allah mai yawan kula da ita. Kaga ranar kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Alƙur'ani zai yi ceto. Ƙur'anin zai zo gaba ɗaya, amma suratul Baqara ita ce a gaba, da suratu Ali Imran tana binta a baya. Yana daga cikin abin da ya sa magabata da suka zo sai suka aje suratul Baqara a farkon Ƙur'ani bayan Fatiha, sai suka sa Ali Imran. Ya ce to waɗannan su za su jagoranci surori Alƙur'ani. To amma sai a wannan kuma sai ce suratu Tabara ita da kanta ta ceci wani. Kaga tana da darajar da falalar da ita da kanta ma tana iya zama ceto, an gane, a madadin sauran surorin Alƙur'ani gaba ɗaya. To shi yasa yake da kyau idan mutum ya samu ya karanta ta a kullum. Kuma sura ce mai aya 30, kaga ba wata sura ce mai tsayi ba. Allah ya sa mu dace. To. Na'am? Na'am.
Akaramakallahu, na ga a cikin Hisnul Muslim yana gwada Suratul Mulk da Suratul Sajada.
O, hadda suratul Sajada. Eh to, inda ka gani a cikin Hisnul Muslim shikenan ya shiga. Amma da wannan riwayar da take cikin Sunan Abi Dawud suratul Mulk kawai yasa su suratul Sajada ita ma tana iya shiga. Ita kuma wancan na a cikin sallah kenan ko kuma haka kawai?
Cikin addu'o'in bacci.
Aha. To ka gani ya tabbata a cikin abin da yake cewa, ni ba zan iya tunawa ba, cewa suratul Sajada tare da suratul Mulk sai ka haɗa su kenan. Allah ya karɓa. Ai duk ƙarin falala ne. Yawwa. To an gama da tambayoyi? To shi kenan. Alaikum salam. Na'am.
Karatu na ba kan abin karatun da zan tambaya na abin da ya shafi bikin Kiristoci na Kirsimeti da ya gabata. A matsayinka na ma'aikaci aikin doka, kamar jami'in tsaro, aka tura ka aikin coci kamar yadda ake yi aka saba. Zuwa coci su je su tsaya su ba su kariya su yi ibada su tashi.
Wannan babu laifi. Ya ce idan kana matsayin jami'in tsaro sai aka posting ɗinka church, aka tura ka inda ake bikin wani abu na Kiristoci, za ka je ka yi aikin ka mana. Kare su ai haƙƙi ne na hukuma da kare lafiyarsu. Ai ba ka je don ka taimaki ibadar ba ne, ka je don ka tsare rayukansu da dukiyarsu ne. Wannan kuma aiki ne akan hukuma, ko hukumar musulunci ne, ai aikinta ne ta kare wa mutane lafiyarsu da rayukansu. Haka wannan za ka je ka yi dutin ka mana. Wannan bai shafi maganan Happy Christmas ba. Yawwa. Kuma Allah ya sa ma Christmas ya wuce, kar kowa ya tambaye ni akan Christmas ba. Allah an gama. Kai ne na ƙarshe. Amin. Allah ya maka albarka. To kaga wannan ya ɓaro ta ba.
Kaga kowa da inda yake so. Shi yana so da sunan matansa sai ya fito a karatun nan. Ya ce shi zuwa yi gabanta ita ta koya masa Fatiha. To tsakani da Allah wannan ai da daɗi. Allah gafarta. Kaga wanda baya wasa da ɗan sake fuska da waye, kaga ba zai iya zuwa gabanta kuma ya ce ta koya masa Fatiha. To irin kuma su daddake wannan, kaga ranar ɗan dariya dariya. Ana Fatiha ana ɗan murmushi har a iyata. Kuma da yawa daga cikin su sun aure alarammomi, sun je sun jibge su a gida, ai amfanin su kenan. Kuma ɗan yanda ma za ka ɗan yi compensation kenan, ka je ka ɗaure, ka je ka auro alarama, ka je ka ɗan karɓi Ƙur'ani, in ba haka ba ai to bari zai yi shiru. Allah ya kyauta. In kai mene? A'a Alhaji, ai na ce ma da hikima ake yi, da hikima ake yi. Ba wani abin da zai sa mace ta rena kawai don ai bari ka ji. Duk mutumin da bai iya ba bai iya ba, kuma wanda ya iya ya san bai iya ba. Don haka ba wai sai ka zo gabanta ka fara ka faɗi ne ta san baka iya ba, ta san baka iya ba baka iya ba. Wanda ya iya ya iya, wanda bai iya ba bai iya ba. Allah gafarta, je ka tsuguna gabanta ta baka Fatiha. In an gama Fatiyan ce tashi ki je ki ɗebo ruwa. Ka gani? Amma lokacin da take koya maka Fatiha tana faɗa kana ce na'am. In an gama ka gama iya Fatiha daga baya kuma kai ma ka kawo taka dokar. Yawwa, so ba wai na ce dole sai ka je kaya wurin matarka ba, amma yana daga cikin abu mai sauƙi. Kuma kamar yadda na ce muku maganar Fatiha na wala kar ku ɗauke ta da wasa. Kar ku ɗauke ta da wasa. Kuma wanda ya riga ya san da cewa riga ya iya shi kenan ya fita, amma duk wanda ya san tasa akwai kuskure a ciki to ya gyara ta. Kuma mutumin da har a gidansa akwai alaramma shi ka ya huta, ba sai ka je waje ba. Amma in ba ka so a wajen, in ba ka so a gida ai shi kenan ka je can, mun tura wani a can wata unguwa ka je can ba wanda ya san ka, kana ta bubbuɗe bakinka ana gyarawa. To Allah ya kyauta. Shi yasa za ku ga yanzu kai kana matsayin makoyi saboda rashin abin nan irin na mutanenmu, kana matsayin makoyi da baka iya ba, sai ga mutum yana jin nauyin ya je ana gyara masa bismillah. Amma mu almajiran Qur'ani mun sani akwai gwanin Qur'ani da zaka je wurinsa sai ya fara gyara maka bismillah kafin ku wuce, kuma ba za ka ji komai ba, kuma kai ma ka koya wa mutane da yawa. Ai na gaya muku a nan kafin tafi Madina, yaran da suka yi karatu Alqur'ani a wurina suka haddace walillahi alhamd, ni ma ban san adadin su ba. Amma da na je gaban malami na sai da aka fara da isti'aza da basmala, saboda shi ijaza zai baka, ya ce maka haka malamin sa ya bashi, haka zuwa malamin sa, haka zuwa malamin sa, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuskure ɗaya in bai ji ya tabbata daidai ba, wala ba zai barka ka tashi ba. Ko sai ka gama sai ya ce maka Allah ya saka da alheri, amma ba zai baka ijaza ba. Saboda zaka je ne da shaidar cewa wannan Qur'anin da ya baka haka ya ji ka karanta irin yadda shi ya karanta, haka ya ji a wurin malaminsa, haka har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka zai tsaya ne yayi dukka sosai. Haka ne da ga babban makaranci ka je gan shi a gaban malami ana ta gyaran bismillah, ana ta Fatiha, sai a yi kwana 3 a Fatiha, kai ka ɗauka Fatihar arha ce haka kawai. Don haka kowa ya ɗauka cewa fa shi almajirin Qur'ani ne. Farkon matsalar mu nake ce muku shine mutum ya riƙa ji kamar shi a ce Fatiha kuma, tun ba maka Fatiha ba me za a maka? Akwai da tafi ta ne? Haka kowa ya kaskantar da kansa. In ka kaskantar ba wa malamin kai ba wa Ubangiji, shine mai Alqur'ani, shine ya koyar da Qur'ani. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Allah shine malamin Alqur'ani. Kuma Alqur'ani ba ilimin malam ba ne, ilimin Ubangiji ne a ciki. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi, ilimin Allah ne a ciki. Kai ka isa ka ce za ka kure ilimin Allah? Ba wanda yake iya kurewa. Dukkan mu muna kwatantawa ne. Gama iya Fatiha sai an je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dukkan mu almajirai ne. Shi yasa ai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban sa duk sun iya, kowa ya iya karatu. Amma ya ce duk wanda yake so ya karanta Alqur'ani ghaddan kama nazala, ya ji shi ɗanyensa kamar yadda Jibrilu yake koya mu, to yayi irin na Abdullahi ibn Mas'ud. Sauran sahabban fa Kaga Abdullahi ibn Mas'ud yana gaba da shi kenan, yana gaba da su kenan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma kuma yana da malamin sa, allamahu shadidul quwa. Shi mala'ika Jibrilu in ya je yana ɗaukowa ne direct daga Lauhul Mahfuz, kuma Allah zai bashi kamar yadda yake. Shi kuma ya zo, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyo yake yi, allamahu, yana koya masa ne. Haka mala'ika Jibrilu shine malamin sa. Kai manzon Allah ya tsuguna a gaban mala'ika, wa fi daraja da Jibrilu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai manzon Allah ya fi shi, amma haka zai zauna yana koya masa, kuma sai ya matse shi kafin ya koya masa. Kai ka sa amma matar ka ce ba za ka matse ta ba, ba ai. Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.